Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce wannan abin da ya faru a Maraban Jos. Na san kowa ya riga ya san, ya zama current issue yanzu, ya zama hadisul yau. Babu wani wanda bai da labarin me ya faru. Allah madaukakin sarki dama ya faɗa mana ta qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri. Lalawa yake tseratar da ku daga bala'i a cikin duhu, akan tudu ko a teku, tad'unahu tadarruan wa khufiya. Da ku dinga kiran shi ku kankan da kai a ɓoye, kuna ce la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Allah, in ka tseratar da mu daga wannan bala'in, za mu gode maka. Allah sai ce qulillahu yunajjikum minha. Bala'in da kuke ciki yanzu, Allah kaɗai zai iya tsirar da ku, wa min kulli karbin, kai da duk wani bala'i ma da zai taso da bakin ciki nan gaba. Summa antum tushrikun. Shi kuma Allah bayan ya tseratar da ku, sai ku dawo ku shirka da shi. Sai ya ce kul, ka ce musu, huwal qadiru ala, Allah yana da iko akan an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, ya turo muku bala'i ta sama, aw min tahti arjulikum, ko ya turo muku bala'i ta ƙasa, aw yalbisakum shi'an, ko Allah ya rarraba ku gida gida, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, Allah ya sa sashi ɗanɗana wa sashin ku azaba. Allah ya ce undur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir fi ilmin tafsir, lokacin da yake kawo zantukan malamai, na ɗaya cewa mai ma'anar azaban min fawqikum, ya kawo ƙauli na ɗaya. To ƙauli na biyu sai ce annal ladhi min fawqihim min qibali umara'ihim, azabar da Allah zai turo, sai turo ta ta saman shugabanninku. Walladhi min tahtihim shine min safalatihim, wanda suke ƙasa, waɗanda kuke ganin ba kowa ba ne a cikin su, Allah sai ya ɗauke a cikin ku, ya ɗauki shugabanci ya ba su, sai su ɗanɗana muku azaba. Wannan abin da ya faru a Maraban Jos ya nuna muku, idan mutum bai fahimci sunnar Allah a doron ƙasa ba ta inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru. Ka san a baya da guguwar Buhari ta taso, mutane sun ɗauka canji kawai shine a canza shugabannin, da an canza su komai za ta kyau. To sai suka kasa gane shi Allah sunnarsa shine canja abu suke so mutane mara kyau, sai Allah ya canja musu da abuwa mai kyau. Shine zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tsakaninku da Allah, al'ummar da ke rayuwa a Najeriya shekara 40 da ta wuce, ta fuskar mutunci da kunya da amana da sanin ya kamata, yanzu irin wannan al'umma ce? An canza ko ba canza ba? To ban sani ba yanzu, tunda mutane sun canja daga abu mai kyau zuwa abu mara kyau, wani irin sakamako kake tsammanin Allah zai musu? Eh, saboda aljaza'u min me? To tunda mutane sun canja daga abu mara kyau, daga abu mai kyau zuwa mara kyau, kaga Allah sunnarsa ne shi kuma shi ma ya canza musu. Idan suna da buƙatar canjin, to su canja daga mara kyau zuwa wa mai kyau, shi kuma Allah sai ya yi mai. To ba su canza ba, kuma sun ce suna so sai sun ga da kyau. Ai Bahaushe cewa duk wanda ya yi da kyau zai ga dawa. Ba kai da kyau ba, algata malam, ka ce kana neman ka ga da kyau. Eh, ai kai ka san cewa baka shiryawa ba, baka shirya gaskiya ba. Wannan abin da ya faru abu ne da kowa ya ɗaga mai hankali. Duk wani mutum da yake da imani, algata malam, matan nan fa, a ce abin nan ya faru da ita fa, a cikin fa ƴan uwanta musulmi fa, 100% fa. Ba fa a ce maka a Jos ba fa, ko a wani guri can inda dama rikici ne za a ce yana haɗawa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Algata malam, a cikin ƴan uwanta fa musulmi, waɗanda 100% al'ummar musulmi ne fa, su fa suka wa matan nan haka fa. Musulmi, mun ɗauko ɗabi'un da ba namu ba na 'yan kudanci, mun aro, sun zama namu. Yanzu daga ciki Ko kun san cewa yanzu ko da bandit aka kama a matsayinsa na ɗan adam mutum, haramun ne a ƙona gawarsa? Kaga yanzu wannan magana ne, ga hadisi cikin Bukhari, Annabi ya faɗa lafazi da lafazi cewa wuta ba mai azaba da ita in ba Allah ba. Amma yanzu wani kana faɗa sai ce ta goyon bayan ɓanna kake. Kak ku manta kisan da aka yi wa Sayyidina Hamza a Uhudu, ba an masa musula ba? Ai daga cikin alwashin da Annabi ya ci, in ya samu dama sai ya rama. Allah ya ce wa in aqab fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, amma wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Kaga Annabi sai ya ɗauki mafi alherin, sai ya haƙuri. Idan manzon Allah zai tura mutane za su tafi jihadi, cikin wasiyar da yake musu ba akwai banda mata ba, banda ƙananan wa yara, banda tsofaffi? To daga cikin abin da yake faɗa musu sai ce musu banda musula. Me musula? Gawa bayan an kashe mutum a ce bari mu zo mu daddatsa gaɓoɓin shi. Annabi sai ce banda wannan. Kaga yadda Allah ya ce walaqad karramna bani adama, mun karrama ɗan adam. Wannan karamcin ne yasa ko mutuwa yayi yana da haƙƙin, ko ba musulmi ba ne, a yi masa jana'iza irin tasu, a je a rufe shi saboda karamci. Magana ƙona gawar mutum, dan Allah wannan ɗabi'ar ba shigo mutum ba daga baya? Da akwai ta anan? Ɗabi'un wa muka ɗauko? ‘Yan kudu ne. To shine nake faɗa ma wasu, nace yanzu a shari'ar musulunci da ɓarawo zai shigo gidanka sata ya zo yi, amma ka leƙo ka gan shi, ka fahimci ba makami tattare da shi, kawai lallaɓowa kawai zai ɗauki wani abu, kana iya ɗaukar sanda ko kai hargagi ya gudu. Ko kun san haramun ne ka ɗauki bindiga ka kashe shi a musulunci? Wannan fa ɓarawo ne, sata ya zo yi, ka gan shi yana sanda amma ba makami tattare da shi, kayan kawai yake so ya ɗauka ya tafi. Haramun ne a addinin musulunci ina da bindiga in ɗauko in ce bari in harbe shi. Kuma a musulunce idan da za ka sa bindiga ka kashe shi, bincike ya biyo baya a gane ko da ya shigo gidan zai sata ba makami a hannun shi, kai amfani da wannan makamin. Ko kun san cewa hukuma bai kamata ta ƙyale ka ba a shari'ar musulunci? Wannan fa shine ɗan adam. Eh, wannan fa shine mutum. To alga ta malam, ballantana mace. Yanzu dabba, me yasa wajen yanka ta Annabi ya ce wal hidda ahadukum shafaratahu wal yurihmi zabihatahu? Yanzu ya ko saniya ko tinkiya ko akuya ko rago, kaga an halatta mana mu ci su ku. To yanzu yau alga ta malam, da za ka zo ka ɗauko akuya da ranta, ka zuba mata fetur, ka kunna mata, jini yana zuba, ce da shi za a ɗiba aikin. Ya ce wallahi malam, yadda na kalli ragon nan da irin tausayin da ya bani daga ranar ki ku bincika. Eh, mu ne muka koma haka. Kai, bari in faɗa muku ƙololuwar daraja ta ƙarshe. Ba wai a ce ana zargin mutum ta irin wannan hannun ba. Abinda za a taɓa musulmi da an kai shi ƙololuwa shine a ce an zagi manzon Allah ko? To ko manzon Allah aka zaga, bai halatta mutane su ɗauki doka a hannu ba. Yanzu ba irin wannan dokar ba ne a hannun kwanaki za aka kashe wani a Sokoto. Kuma in aka ba ƙofa a buɗe, wani rigima za ta haɗa ku da shi, ya ci bashin kai ƙibiya. In ya fahimci ka zama mai matsala sai ihu, sai ce wallahi ka zagi Annabi. Su ko mutane bawa ba bincike sai su zo. Alga ta malam, matan nan a ganta ai wannan kururuwa. Eh, a taso, a taso. Idan aka taso, malamin ta ya taso daga makaranta ya zo ya tsaya kanku. Kun san shi ɗan gari ne, malamin addini ne, ku ƙi sauraron sa. Bayan an buge matan nan, mashin ɗin sama da ya zo, a ɗauki mashin ɗin a haɗa a kanta a banka wuta. A shari'ar musulunci, na rantse da girman Allah, mutanen da suke da hannu kan wannan abin a ƙa'idar musulunci yanzu in sun kai mutum 1000, wallahi ko da rabin kalma mutum ya bada gudunmawa a gurin kashe matar nan, sai an kashe shi. Yasa na sha faɗa muku na ci in muna rayuwa a tsarin da ba na Allah da Ƙur'ani da sunna ba, sai dai mu ta kama kame. Yanzu in a musulunci ne da ake da walakum fil qisas hayatun, A ga an kamo duk wanda yake da hannu ya tafi lahira gobe. Kai kana ganin mutanen wani gari za su yi gangancin bisa ga zargi da tuhuma gobe su kashe wani? Kai kana ganin zai yi? Eh, waɗanda suka santa su zo ana ku bari, ku bari. Eh, mai anguwar da ya fara ɗaukan matan nan ya je ya ajiye ta a gida, ku zo ku tare a gidan shi, ku ce ko ya fito da ita ko ku ƙona gidan. Abu ya zo wajen 'yan sanda, wanda kun ji abin da ya faru da yadda ake ta magana akan abin da ya shafi 'yan sanda, ana ganin cewa ba haka ya kamata su. Tunda mu dai abin nan ba a gaban mu ya faru ba, 'yan sanda sun faɗi nasu, su ma ita matar da abin ya faru da ita a gabanta ta ce ko Ƙur'ani za a bata za ta yi rantsuwa da cewa wallahi haka abin ya faru. Eh, cewa gashi abubuwan da suka faru. To da irin wannan ne za ku fahimci al'ummar da ta kai wannan matakin wajen lalacewa suna iya raba jinin wani tsakaninsu ta irin wannan hanyar ta zargi. To ku daina zargin kanku idan Allah ya jarrabe ku da shugabannin da ba su damu da naku jinin ba. Wannan fa ita ce sunnar Allah. Kuma na sha faɗa muku wata magana, na ce a irin wannan tsarin da mutane ba sa ganin girman kowa da mutuncin kowa bisa ai algafarta malam, mafi karanci ku bi case ɗin nan. Eh, in kuka bi aka kai inda abu ya fi ƙarfin ku, kun yi naku, ku bar ma Allah. Tunda Allah ya sanya gidaje guda biyu, ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu. Duk abin da shugabanni suka yi na Allah ya ɗora musu amana ba su ba, za a je lahira. Yanzu abin da zai ɗaga muku hankali yanzu shine a kowa ya san rahoton abin da ya faru. Mijin nan kaga an riga an rusa rayuwarsa. Yaran nan yanzu gashi an bar maza biyu, an bar mata nawa? A cikin rahoton ne yake faɗa cewa in ya dawo, in yaron ɗaya yana kuka ya rasa ya zai yi da shi, yana tambayar ina maman yake. Tun yanzu yaron ya fara tunanin cewa sai ya ɗauki fansa akan abin da aka yi wa mamansu. Tun yanzu sai ya yi sai ya ɗau fansa. Da wannan za ku fahimci ta'addancin da muke magana da yadda aka yi faɗi daga irin wannan. Maimakon an wa mutane abu, akwai gwamnati, gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace, ba a yi ba. Shi ko mutum ya ce ba zai haƙura ba sai ya yi mai, sai ya rama. Shi yasa wallahi cikin shawarar da nake bayarwa, gwamnati ta yi, saboda babban matsalar shine galibin waɗanda suka yi abubuwan nan an riga an ɗauki hotunansu a bidiyo. Wayannan yaran kar a bar su su tashi a society. Dan na rantsi da Allah, har duniya ta tashi ba za su taɓa manta da wannan abun ba. Alga ta malam, mahaifiyarka ba ta yi komai ba bisa ga zargi.